ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, muna karatun littafin ainihin a Fatuwal Hamawiyyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 22 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1434, daidai da 27 ga watan Oktoba, shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 83 daga cikin jeren giyar karatutukan littafin, wanda shi littafin, kamar yadda muke bayyanawa kullum, tambaya ce ta zo daga garin Hama ta ƙasar Suriya ga Ibnu Taimiyya: "Ala gafata malam, menene ma'anonin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke bayanin sunaye da siffofin Allah? Menene malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautata suka faɗi dangane da waɗannan ayoyi?" Ibnu Taimiyya ya cika mana wannan alkawarin gaba ɗaya wajen kawo ka'idar da malaman farko suka fassara waɗannan ayoyi. Sai ce to sai dai kuma sakamakon irin wannan fassara da malaman farko suka yi, to 'yan bid'a sai suka harbe su a fakaice, amma sai suke sukar 'yan baya daga cikin waɗanda suka bi tafarkin malaman farko kai tsaye. Su 'yan bid'a ba za su iya kiran sahabbai da tabi'ai 'yan bid'a ba, wato kalmar ta yi musu nauyi kuma suna ga ba za a karɓa daga gare su ba. To amma sai suka yi wata kalma wadda ita suka ce, sai suka ce hanyar malaman farko wajen fahimtar ayoyin nan na siffofi da hadisai, to hanyar tana da kunci ƙwarai da gaske, domin an takura ka ne akan in aka ce Arrahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaito akan al'arshi, kawai kai ma sai ka ce Allah ya daidaito akan al'arshi, baka da wani ƙarin bayani. Sai suka ce an takura hanyar ƙwarai. Amma sai suka ce hanyar waɗanda suka biyo bayansu, waɗanda su kuma suka ba da damar a iya duban ayoyin a yi musu fassara ta tawili, sai suka ce wannan hanyar ita kuma ta fi bayani, ta fi yalwata, sai dai kuma akwai rikici. Wannan suka ce a cikin hanyar malaman farko, domin kenan malaman farko sun mutu ba su fahimci waɗannan ayoyin ba. Don duk abin da aka ce an takura ka a kai, wato kana ji kana gani, baka fahimta ba ko baka gamsu ba, amma an ce yi shiru. To kenan yanzu wannan aƙidar da malaman farko suka ƙudurce, su kansu ba su yi mata kyakkyawar fahimta ba, saboda mai an takura ta, suka ce. To amma waɗannan 'yan bid'a da suka tashi sukar waɗanda suka ɗauki tafarkin malaman farko daga cikin waɗanda suka biyo baya, to sai suka fito kai tsaye suna sukar su. Akan haka ne muke karatu, in ba ku manta ba, a inda malam ya ce kamar yadda mushirikan Makka suka rinka sanya wa Annabi sunaye iri-iri, daga ciki sukan ce wa Annabi mahaukaci, mawaƙi da makamantan kalmomi waɗanda muna fatan karatu zai kawo kansu. Sai ya ce haka kuma 'yan Shi'a suke kiran ahalis sunna salafiyun, sai suke kiran su nawasib. To nawasib ma'anarta, kamar yadda muka ji, shine waɗanda suka kafa ƙiyayya tsakanin su da Aliyu. To ai ahlus sunna salafiyuna ba sa ƙin Aliyu, amma 'yan Shi'a sai suka ce ba zai yiwu ka ƙaunaci Aliyu ba matuƙar kana ƙaunar Abubakar da Umar. Don haka lazimin ƙaunar Aliyu to ƙin Abubakar da Umar, lazimin ƙaunar Abubakar da Umar ƙin Aliyu. A ƙarƙashin wannan, matuƙar kana son Abubakar da Umar, to ƙarya kake cikin cewa kuma kana ƙaunar Aliyu. Don haka suka ce alamar ahlus sunna sun kafa ƙiyayya tsakaninsu da Aliyu shine ƙaunata da nuna gamsuwa da jagorancin Abubakar da Umar. To malam ya ci gaba da bayanin cewa haka kuma 'yan ƙadariya su kuma suke kiran ainihin ahlus sunna mujabbira. Murji'awa suna kiran ahlus sunna shakkaka, ma'ana shukkakan, ma'ana masu shakka waɗanda ba su da tabbas akan addininsu. Jahamawa kuma suna kiransu mushabbiha, wato masu kamanta Allah da halittu.
Sannan ahlul kalam daga cikin Asha'ira da Maturidiya da makamantan su kuma suna kiransu hashawiyya. To wannan kalma ta hashawiyya har yau za ku ga cewa da ike duniyar yau ta faɗaɗu wajen Asha'ira da Maturidiyya, don haka za ka ji galibi suna kiran ahli sunna salafiyuna cewa hashawiyun. Sannan wa nawabit, kuma suna kiransu ainihin nawabit. Mun bayyana ainihin menene ake nufi da nawabit ko? Wato kamar wasu 'yan tsiraru, wasu 'yan diddiga. Sannan wa gutha, suna kuma kiransu ainihin gutha wa guthar. To nan haka ne ainihin muka kwana, ina fata an gane. Gashi nan mala yake cewa al-ghutha'u fil asli ma yahtamiluhu as-sailu min al-qumash wal qumam, ma'ana tarkace wanda kwata take kwararowa, tsofaffin zannuwa ne, tsofaffin tsummokarai ne, shara ce. Wa yushabbah bihi kullu shay'in radi'in minan nas, duk wani abu rubabbe ko lalatacce daga mutane, to shi ma akan ce mishi ghusa. An gane? Wa ghairihim, har ma da waɗanda ba mutane ɗin ba. Qala Dhabbi, Dhabbi ya ce lahum azru'un badin nawashiru lahmuha wa ba'd rijali min al-hurubi ghutha'u. Yace lahum azru'un, suna da zira'i, zira'i suna da hannaye, badin nawashiru lahmuha, wato hannayensu waɗanda suke a fili suke, naman a waje yake, wato kamar babu sutura a jikin ainihin, ko kuma babu tufafi, tufafi bai rufe ainihin hannayensu ba, a buɗe. Wa ba'dur rijali, ya ce wasu daga cikin arrijal, wasu daga cikin mazaje, min alhurubi gutha, idan aka zo yaƙi to tarkace ne. Ma'ana abin da yake so ya ce maka, idan ka gansu za ka gansu ɓuka-ɓuka, sun fito da hannayensu har ana ganin alama ta ƙarfi. To amma kuma in aka zo yaƙi sai su zama gutha, tarkace, tarka-tarka, ba su da wani amfani. A shahid, abin da yake so ya nuna maka menene gutha, abin da bai da amfani kawai, tarin tsintsiya babu shara, kamar yadda ake cewa. Sannan sai kuma wa ghufran ɗin nan yake cewa al-ghutharu al-jama'atul juhal, tarin jahilai su ake kira ghufar. Ko an fahimta? Yuqalu rajulun aghfar, akan ce rajulun aghfar idza kana jahilan, ma'ana aka samu wani mutum jahili sai a ce aghfar. Wa qad qala Uthman radiyallahu anhu hinama dakhala alaihi alqawm liyaqtuluhu. Kun san Uthman sun yi muhasarar shi, sun je sun tsare shi a gidan shi kwana da kwanaki suna so su kashe shi. A lokacin da suka je sai qala, sai ce inna ha'ula'i ru'a'un ghuthar, inna ha'ula'i ru'a'un, waɗannan ru'a wawaye ne, ghuthar sannan kuma tari ne na jahilai, ai juhalun. Wa fi athari Uwais akunu fi gathra'in nas, nakan kasance cikin wawaye ko kuma cikin jahilan mutane. Wa aslul ghuthra, asalin kalmar ghuthra launu dhaba, launin kura. Ban san ko kun taba ganin kura ba. Kura, kura an ka dube ta launin ta ba guda ɗaya ba ne. Al-mukhtalit bayna sawadi was sufur, zaka ga ga baki baki ga yalo yalo ko hakan launin kura yake. To kun fahimci wannan tukuna? Ma'ana abin da yake bai ɗauki wato tarkace ga fari-fari, ga baki-baki, ga yalo-yalo hakan ka dubi, to asalin kalmar kenan. Sai ce wa minhu qawlu Umara, ga kuma magana wani mawaƙi shi na Umara yake cewa hatta tasabtu min al-mashibi imamatan ghufara'a u'firu launuha bi khidabi. Yace na manyanta, manyantar da hatta kai na yi rawani na furfura. Rawanin furfura shine kaina gaba ɗaya furfura ta kama shi, shine hatta tasabtu minal mashibi, na manyanta manyanta da hanna samu furfura, imamatan, rawanin furfura. Allah ya sa kun fahimci wannan Hausa. Ma'ana kanka yayi mutsu mutsu da gashi, yayi fari pat. To na tsufa tsufan da har ya kai tsufa na na yi rawani da furfura. Gusara, ka gani? To ku dubi yadda furfura take galibi in ta soko a cikin farin gashi sai kan ya zama gusara, baki fari haka kamar yadda jikin kura din yake. An gane? Sai yake cewa ufiru launuha bi khidabi, Har sai ya zan ina rufe wannan launin bi khidab da lalle, sai ina sa lalle ina rina abin nan ɗin. Amma yanzu dai kawai mahallin shahid shine me ake nufi da ghufar? Shine launin da ya zama al-mukhtalat, abin da ya cuccuɗu haka, abin nan wannan ya saku da juna. To sukan ce wa ahli sunna ghufar. Yanzu kun fahimci ma'ana kalmar kenan, ma'ana waɗanda ba su da launi ɗaya, ba su da kan gado. Ila amsali zalika, da dai misalan abubuwa irin haka. Gashi nan duk da ya gama wancan sai ya ce a duba Lisanul Arab, a duba littafin Gharibul Hadith, Gharibul Hadith na Al-Khatib, Al-Khattabi, afwan, Al-Khattabi. Gashi nan muna da shi a can kwana, yana nan, Gharibul Hadith na Al-Khattabi, Abu Sulaiman Al-Khattabi, mai sharhin Sunan Abi Dawuda. Kun san dole ne ɗaliban ilimi su rinka natsuwa. Wallahi jama'a, muna jin abubuwa na shirme, sai ka ga babu natsuwa a cikin, wato ɗaliban suna da gaggawa. In aka ce Gharibul Hadith nawa, malamai da yawa sun yi rubutu akan Gharibul Hadith. Yanzu kana nan wata ran sai ka ji wani ya ce maka Bulughul Maram, sai ka ce mishi wannan Bulughul Maram, in dai ba wata munasaba ko wata karina da za ta sa ka gane ba. Ta yi Bulughul Maram ba wannan da ka sani ba, sai ka ce me cikakken sunan. Yanzu wannan Bulughul Maram, ha? Min Adillatil Ahkam. To yanzu ta iya yiwa wani malami sai zo ya ce Bulughul Maram min Ayatil Ahkam. To don haka sai ka rinka natsuwa. Kamar mutum ya ce maka je ka duba Kitabul Jami', sai ka ce wannan Kitabul Jami', Bukhari aljami' ne, Muslim aljami' ne, Qurtubi aljami' ne, Tirmidhi aljami' ne, wannan aljami' din. So sai ka rinka natsuwa. To in kana karatu kuma, yanzu nan an ce Gharibul Hadith ko, to kar ka ɗauka ai ka san Gharibul Hadith kawai shikenan sai ka tafi neman a sai ka dubi ya ce Gharibul Hadith lil Khattabi na Abu Sulaiman al Khattabi, ya ce juz'i na 2 shafi na 276, da kuma An Nihayatu fi Gharibul Hadith a mujalladi na 3 shafi na 343, da kuma Alfa'iq lizzamakhshari, Alfa'iq na Az-Zamakhshari. Bari mu gan dan yi muku wani tambayi kaɗan, malam na dan zuwa kaɗan insha Allah. Afwan. Wato wani abu dama na so in nuna mana, gashi kuma insha Allah. Wato malaman hadisi daga cikinsu, su malaman hadisi kamar sojoji ne. Kowane malamin hadisi sai kuma ka gaban da hadisin akwai wani fanni da Allah ya mishi baiwa. Akwai malaman hadisi ƙwararru a cikin tafsiri, su ne irinsu Ibn Jaririn Tabari. Akwai malaman tafsiri ƙwararru ne su kuma a cikin lugha. To irin waɗannan malamai ƙwararru cikin malaman hadisi kuma ƙwararru a lugha, to sai su dubi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce za su yi mishi qawamis, za su yi mishi kamus, za a fassara irin waɗannan kalmomin. To shine wannan malami yayi, wannan yayi, wancan yayi, wannan yayi, shine har suka tattara. Zamakhshari yana da ɗabi'a wadda yake ta cika baki a wajen rubutu ko wajen sanya wa littafin shi suna. Da ya tashi shi nashi shine sai sa wa nashi Alfa'iq fi Gharibul Hadith. Ka gan shi, Alfa'iq. Ma ma'ana Alfa'iq? Ƙololuwa, ya fi na kowa, ya haye kowa, saman bakwai, daga shi kuma ba wata sama. Ina fata an gane. Kun tuna tafsirin shi da ya rubuta Alkashaf? Gashi nan, kawo shi, kawo shi bakin nan.
Kaga gashi Alkashaf, sai ce inna tafasira fi duniya bila adadin. Ya ce duk tafsiran duniya kaf, ban rage ko ɗaya ba. Walaisa fiha la'amri mithlu Kashaf. Ya ce na rantse da Allah babu kamar nawa. In kunta tabghil huda falzam qira'atahu. In dai shirya kake nema, to ka lazimci karanta shi. Sai ce fal jahlu kadda'i, shi jahilci kamar ciwo ne. Wal kashafu kashafi, shi kuma wannan tafsiri na Kashaf to kamar maganin wancan ciwon ne. To Zamakhshari kenan. Da ya tashi kuma nan sai ya ce Alfa'iq fi Gharib Hadith, nashi ya fi na kowa. To Al'imam Ibn Al-Asir da ya zo shi kuma ya tattaro nashi, to sai ya tattara dun nasu gaba ɗaya, sai ya ce an nihayatu kat kenan, ma'ana daga ni sai kiyama kuma. Kai jama'a, daga shi wai shi kenan an nihaya. Shine wani malami matashi ya proving ɗin shi wrong, ya ce ba za a tafi da nisa ba ma, a cikin naka ɗin ma akwai abubuwan da suka kubuce maka. Shine gashi ya ce azzailu ala nihayati fi gharibil hadisi wal athar. A nashi ɗin ma sai ya ce akwai kalmomin da shi kanshi a nashin ma bai defining nasu ba. Ya ce to amma hakika wato kawai malaman suna da ƙoƙari ne. Wato wani a iya zamanin shi da binciken shi zai ga kai waye ini. Ana jin akwai wata tatsuniya muna yara ana cewa waye ini, waye ini, ko wata waƙa dai haka. To kowanne sai ga ba wanda ya yi kamar shi, saboda yana ga ya tara kayan aiki, ya yi bincike, ya yi kaza. To amma ina ilimi malam aka zo, tsarki ya tabbata ga Allah. Ko kun fahimta? Akwai wani littafi da wani malami ya rubuta shi, matashi ne, bari mu gani ko zan iya zakulo shi. Ga yawa shi ke kowa ya zama ka gan shi, Tambihul Hajid. Wato wannan almajirin Albani, wannan malamin hadisi Abu Ishaq al-Huwaini Hijazi, shi da ya karanta littafan malaman hadisi kaf, abubuwan da ya karanta nake nufi, sai rinka gano abubuwan da ya kubuce wa malaman, sai ya rinka riskarsu. Littafin da ana fitar da shi ɗaya ɗaya ne, daga ƙarshe dai har aka gama shi ya buga shi a cikin mujalladi 5. Shine sai ya sa mishi Tambihul Hajid ila ma waqa'a minan nazari fi kutubil amajid. Ina kai da ka hana ido bacci kana ta karatu, to ana faɗakar da kai kurakurai ko gazawa da ta faru a cikin littattafan manyan malaman duniya. A nan ba ya ce su wani kawai, duk inda ya ga wani malamin hadisi ya ce wannan hadisin babu inda aka ruwaito shi, sai ce a radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai, amma yana nan a cikin Abu Dauda. Kun gani? Bari ku ji. ورواه ابن الجوزي في العلل المتناهية، ثم قال في إسناده عبد الله ابن وهب الفسوي. قال ابن حبان: دجال يضع الحديث. Ibn Hibban ya ce ai wannan mutum Abdullahi dan Wahab Alfasawi Dajjal ne, ko je ne inda wajen ƙarya ne, hadisan ƙarya ma yake ƙirƙira. Sai bari ka ga yadda har bolding yake, qultu radiyallahu anka, haka yake yi. Ni ko sai na ce Allah yarda da kai Ibn Hibban din. Falaisa Ibn Wahab huwa Alfasawi. Shi Ibn Aljauzin yake wa gyara, ce ala gafarta malam, ai wannan Ibn Wahab ɗin da aka ce ba shine Alfasawi ba. Wa yuqalu Annisawi, bal huwa Abdullahi ibn Wahab al-imam al-Misri al-ma'ruf min ashabi Malik. Yace Ibn Wahab ne wannan da kace maƙaryaci Dajjal. Ibn Wahab mutumin kirki, almajirin Malik. Wan Nisawi mutaakhirun anhu. Wannan Nisawi din shine ya zo daga bayan bayan wancan. Fa huwa yarwi an Yazid ibn Harun wa tabaqatihi, wa dhakaru fi tarjamatihi Abdullah ibn Ayyash annahu yarwi anhu Ibn Wahab, walau kana huwa al-Fasawi la'arrafuhu hatta la yakhtalita bil Misri.
كما هي عادتهم، حيث أهملوا نسبته، فإن ذلك يحمل على المشهور، وإليه الإشارة في قول الحاكم عقب الحديث: هذا إسناد صحيح من حديث المصريين. Shi kuma aikin da yake ina fata an gane. Amma irin waɗannan yaran nan marasa kunya da suka taso, sai da suka ce wai ba salafi ba ne. Yana ne yanzu ta taɓurzar da muke ta yi kenan, muna ta murasalat, wai wai Hijazi ba salafi ba ne. Wannan tana daga matsalar da har nake so sai mun yi zama da su Ali Hassan akan haka, da Salim, don Salim ma ya balle, sun ruɗe shi a cikin wannan maganganun. Allah ya kiyaye. Akwai abubuwa fa, shi yasa ku yi ƙoƙari ku zama ɗaliban ilimi, jama'a. In ba haka ba za ka zama ɗalibin handset, sai dai ka zauna gaban makarantar Darul Hadis kana ta wasa da handset, ka zama dajjalun kai ma minar dajajila. Allah ya kiyaye. Abin da wannan yake nuna mana kawai ko shine ka yi ƙoƙari ka rayu a duniyar ilimi, a duniyar malamai. Akwai gamsuwa a ciki, akwai abubuwa na burgewa, amma kai dan burgewa ne da gwangwajewa. Ina fata an gane. Malai yake cewa ila amsali zalika, kai dai da misalan ire-iren waɗannan sunaye da 'yan bid'a suke gaya mana. Kuma karanta gashi a ƙasa, ya ce wa qad uthira an kathirin min al-a'imma, haƙiƙa an samo labari da da yawa daga cikin limaman musulunci, kal Imami Ahmad, kamar Imamu Ahmad, wa Abi Hatimin Razi, da Abi Hatimin Razi, baban Abdurrahman kenan, wa Ibn Qutayba, da al-Imamu Ibn Qutayba, wa Abul Qasim al-Asfahani, da al-Imamu Abul Qasim al-Asfahani. Ga littafin shi nan na aqida, mujalladi 2, tuntuma tuntuma, ya fi girman wannan littafin. Wa ghairihim, da waɗansu malaman, annahum ja'alu min alamati ahli al-bid'a wal ahwa. Waɗannan malamai suka ce yana daga cikin alamar 'yan bid'a da son zuciya itlaqa mithla hadhihi al-asma'i wal awsaf al-qabiha, ambatan ko kuma faɗin waɗannan kalmomi da sunaye munana ga ahli sunna. In dai ka ji wani yana cewa wani nawasib, ka ji wani yana cewa wani mushabbiha, hashawiyya, to yana daga cikin alama ta 'yan bid'a. Allahumma sai in malami ne na ahli sunna kaji ya ce nawasib, to yana nufin waɗannan waɗanda da gaske suna zagin Aliyu. Suna nan zankame, jama'a, muna haɗuwa da su, za su zo daga ƙasar Sham, ta gansu ka zauna tare da su a Ka'aba ko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yadda 'yan Shi'a suke tsinewa Abubakar da Umar, wani ma kana ce mishi sunanka Aliyu sai tashi ya bar gurin. A Ka'aba in ka ce mai sunanka Aliyu, ko kuma magana ta haɗa ku ka faɗi Aliyu radiyallahu anhu, sai ce bal la'natullahi alaihi. To waɗannan su ne nawasib. Na taɓa haɗuwa da su so ɗaya, gungun su haka ga sunan su kuma. To kaga waɗannan yanzu ba Ahlus sunna ba ne, to amma 'yan Shi'a za su haɗa da su da mu dukkan mu ɗaya ne. To amma kun dai jiran nan daga ciki na nau'in nawasib. Khawarij nau'i ne na nawasib. Me yasa? Saboda suna zagin Aliyu, suna zagin Uthman. Su waɗannan ga sunan ko ina zaka gan su, galibin su su ne mutanen ƙasar Oman da mutanen wajejen ƙasashen Algeria da kamar yadda na gaya mana Zanzibar, Tanzania, Tanganyika da waɗannan yankunan. Saboda wannan da'awar ta shigo ƙasar Afirka ne ta can mutanen Omanawa ɗin. Don haka za ga hatta wasu ɗabi'u na Omanawa, mutanen Oman ko akwai su a wannan yankin na Tanzania da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Mala yake cewa ala ahli sunna, sai kaga suna faɗin waɗannan sunaye kai tsaye ga ahli sunna, bi qasdi tashni' alaihim, dan su munana musu, su ci mutuncinsu, wa ta'ani fihim, da kuma sukarsu, wal izra bihim, da kuma yi musu gatse ko habaici. Wa fil haqiqa, amma a haƙiƙanin al'amari, hum aula bi hadhihi al awsaf, waɗannan 'yan bid'a su suka fi cancantar a faɗa musu waɗannan irin siffofin. Wa ahaqqu bi hadhihi al asma, su suka fi dacewa da waɗannan sunaye. Wa laqad sadaqa sha'iru, haƙiƙa mawaƙi gaskiya ya faɗi, haithu ya ƙulo, a inda ya ce: la yadurru al-bahra amsa zakhiran arrama fihi gulamun bi hajar. Kogi ko teku, jama'a, ya wuni cikakke har yamma, to shikenan sai aka samu wani yaro sai ɗan yi jifa da dutse.
Kogi, cikakken kogi jama'a, sai aka jefe shi da dutse, me zai cutar da kogin? Abin da ake cewa, duk abin da 'yan bidi'a za su faɗa mana ba zai cutar da mu ba. Shi yasa yana daga cikin abin da yake bani mamaki, ka fara da'awa ahli sunna, a faɗa maka wani suna ko a yi maka wani abu, wannan ya sa ka kai ta abin nan, ka ja da baya, ko kuma shikenan ka damu, sun ce maka kaza, sun ce maka kaza, sun ce maka kaza, ko sun yi kaza game da kai, ko sun yi babu. Amma gaskiya abin orientation ne gaskiya saboda Allah. Wato in aka yanzu kamar almajiran Ibnu Taimiyya, ya horar da su akan wannan, don haka duk abin da ka faɗi a kansu ba su damu ba. Dubi Imamu Zahabi, wanda shi ya daɗe bayan Ibnu Taimiyya, ya yi gwagwarmaya da su, duk abin da suka faɗa mishi sai ya ba su ansa, kuma baya nuna damuwar shi, amma zai tsaya ya ba su ansa akan menene suke suka akai. Sakamakon haka suka ce mai kaza, sai ba su ansa. Wa qala ghayruhu: taqulu hadha jinniyun nahli tamdahuhu, wa in tasha qulta dha qai'ul zanabiri, madhan wa dhamman wa ma jawazat ko wa ma jawazta wasfahuma, wal haqqa qad ya'tarihi su'u ta'biri. Ma'ana abin da yake cewa, yabo na fatar baki ga abin da yake ba haka ike ba baya gyara shi. Suka kuma ta fatar baki, ko da ta wuce, ko da ta yi zaƙewa a ciki, ita kuma wato ba za ta mai da wannan abin da aka soka ya zama saɓanin yadda ike ba. Ma'anar waɗannan baitoci kenan. Ma'anar abin da ake nufi, duk wani zuguguta ka da yabo da za a yi, sai zama ba haka kake ba. To duk wata suka kuma da za a yi maka, ko da za a yi mujawazatul hadda a cikin sukar, ita kuma ba za ta ɓata ka ba. Yanzu wannan in akwai wani saƙo da take ɗauke da shi, shine mai kai da ake sukar ka, kai da ake cin mutuncin ka, ko to ana kwantar maka da hankali ne. Duk abin da suka faɗi a kanka, ka duba ka gani, haka ne? Ba haka ba ne, shikenan, rabu da su. Misali, yanzu sun ce maka kana kamanta Allah da halittu, sai ka ga kai da gaske kana kamanta Allah da halittu? Ba ka yi, shikenan, ba haka ba ne, kar ka damu. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? To amma galibi na lura cewa saboda rashin kwarewa, musamman matasa na ahli sunna, in aka yi dan tsogale su, shikenan sai su watsar da da'awar da suke, sai su koma kan magana tsogalar, saboda suna jin zafin wannan kalmar da aka faɗa musu. Ko kun gane jama'a? To amma wannan ba shi ba ne insha Allah. Qala al-imam Ibn al-Qayyim fi as-Sawa'iq al-Mursala. Al-imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi mai suna As-Sawa'iq al-Mursala, kwaran kwatsotsi waɗanda ake aika da su, kama a zamanance yanzu ka ce missiles ko bama-bamai waɗanda ake aikawa a alal jahamiyyati wal mu'attila, akan jahamawa da mu'attilawa. Ina fata an gane. Wannan littafin yana daga littafin da a baya da muka zo kan shi, Ibn al-Qayyim ya hujja, ai malam ya hujja da muktasar ɗin shi. Na ɗauko muktasar ɗin na ce muku, amma na siyo asalin shi amma ya ɓata. Allah ya taimaka, kwanaki an gano kayan, yanzu yana nan, mujalladi 2, juz'i 4, As-Sawa'iq al-Mursal. Don yana da wahalar samuwa, saboda da aka yi ikhtisarin sai jama'a sai suka fi karkata zuwa ga muktasar ɗin, sai ba a damu da buga asalin ba. Amma asalin kuma ya kamata ka rinka samu ka ji karatu. Ya ce ba'da an zakara ba'd sifat lillah, Ibn al-Qayyim bayan da ya ambaci wasu siffofi ga Allah madaukakin sarki, sai ya ce fa hadhihi al-ma'ani thabitatun lirabbi ta'ala, waɗannan ma'anonin tabbatattu ne ga Ubangiji maɗaukaki, wa huwa mawsufun biha, Allah abin a siffanta shi da waɗannan siffofi ne, la nafiyaha anhu, ba wai a kore su daga gare shi ba. An gane? Bi tasmiyatikum lil mawsufi biha jisman, saboda wai ku kuna ambatar wanda duk ake siffantawa da shi, ku a wurinku sai ku ce to jiki kenan. Wato da an ce Allah na da ido, Allah na da ƙafa, Allah na zuwa, Allah na sauka, to ku a wurinku kawai abin da kuka sani waɗannan siffofi ne na jiki, jiki irin na mutane. Ya ce amma kuskure ne, siffofi ne na jiki irin na mutane, Amma ga Allah fa, ai halittu ne ga waɗannan mutane, amma ga Allah fa siffofi ne, ba jiki ne irin na mutane ba. Kama anna la nasubbu sahaba, kamar yadda mu ba ma zagin sahabbai, li ajli tasmiyatir rawafid liman yuhibbuhum wa yuwalihim nawasib, saboda kawai wato kiran da 'yan Shi'a suke wa wanda ke ƙaunarsu da wanda ke jibinta su nasibai. Kana son sahabbai, eh? Sewa sai ɗan Shi'a sai ce maka ka zama nasibi. Saboda me? Saboda kana son sahabbai. To shikenan, yanzu wannan zai zama dalili akan to bari kuma kai ka ci gaba da zagin sahabban, ma'ana bari ka tabbata da wannan siffar. Ko kun fahimta jama'a? Sai ce wala nan fi qadrar rabb, ba ma kore ikon Allah, wa nukazziba bihi li ajli tasmiyatil qadariyya liman athbatahu jabriyan. Ba ma ainihin kore kaddara ga Allah, ba ma ƙaryata kaddara ga Allah, saboda 'yan ƙadariya suna cewa duk wanda ya tabbatar wa da Allah waɗannan siffofin sai su ce mishi jabari. Ina fatan ku fahimci maganar, don irin wannan na faruwa yanzu a duniyar da'awa. In ka zo kana da'awa, su a fahimtar su wanda ya ce kaza to mishan ne, to sai ka ce to bari ka daina faɗin wannan kalmar. Kun san daga cikin Ahlus sunna ko waɗanda ke ruɗuwa, to in mun faɗi kaza yan bidi'a suna cewa mu kaza ne, to da Allah mu daina faɗin wannan abin. A'a, wannan abin yana daga cikin aƙidar mu, eh, za mu faɗi. A'a, wannan abin da muka faɗi karatu ne ya zo kan shi. Yanzu muna nan muna karatu a nan, ko wasu za su watse karatunmu na Sahihu Muslim, don za mu zo hadisan da ke magana iyayen Annabi suna wuta. Amma kaga har yau ba a taɓa karatun ba a makarantar nan tun da ake. Rabon da a yi karatun ma kaf yau wajen shekara 15 da aka yi karatun Ahkamul Jana'iz. A cikin karatun Ahkamul Jana'iz abin ya zo. To amma ana nan cikin Sahihi Muslim ɗin nan, a nan cikin Kitabul Iman za a zo kan hadisin. In aka zo kuma haka za mu karanta, mu fassara, mu ji menene malaman sharhi suka ce. To za ka ga cikin ku wani zai zo ya ce, da Allah malam, da dai an zo irin hadisan kada Allah munafikin Allah dan bid'a yayi tasiri a kanka. Abin da aqidan mu ta hukunta sai mun faɗi. Wannan hadisin yana daga cikin hadisan da da yawa daga waɗanda sai ka eh to amma dai da irin waɗannan hadisan a bai kamata a karantar da su ba. Sai a ce a ba fa kawai zuwa aka yi aka kwafo hadisan aka ce jama'a ku zo akwai karatu ba. Yanzu karatu ake ta yi, ana nan za a zo kan wannan karatun. Yanzu yau wajen makon mu, kwanan mu nawa, wajen makon mu 2 ko 3 muna karatu akan Isra'i da Miraji. Ba ka son wannan karatun, to ya za a yi? Ba za a tsallake shi ba. Shine bambancin karatun littafi da lacca. To in aka zo kai za a zo a tattauna, har za ka ji a inda Al'imamin Nawawi zai ce yanzu wannan hadisi ya nuna ahlul fitra, ai mutanen jahiliya ba ahlul fitra ba ne, ba ahlul fatra ba ne, ba ahlul fatra ba ne. Mutanen jahiliya to ba wai ba su da annabi ba, ya ce suna da annabi. Waye annabinsu? Shine Ibrahim da Ismail. Saboda haka duk wanda ya kauce wa hanya Annabi Ibrahim da Ismail sai ya tafi wuta. To sai ka ji wani ya ce kai, amma dai shi wallahi ko bai wuce wata 3 ba ko 4 zuwa 5, wata ta bugo min waya tana sauraren MP3 a ɗakinta. To dama suna da ɗan tataɓurza da mijinta akan saurare na da take yi. To ya shigo daidai ɗakin sai kawai ta sa Ahkamul Jana'iz daidai wurin. Ita kanta ta ce sai ta ɗauke wuta, ta ce kai malam, da a daina irin wannan karatun. Na ce ba za a daina ba, sai dai ku daina sauraron mu. Na ce tsakaninki da Allah? Ta ce ina jin kin kwana 9 kina saurare, kina bugo min waya ko ina kina tambaya. Ta ce to haka siddan ne ko ku an zo kan karatu ne a littafin? Karewa fa ita har littafin ta sa aka siyo mata tana bi. To me ya kamata? Ita kanta ta fahimci a ai ga littafin a hannunta.
Ko kun fahimta jama'a? Akwai ahlus sunna yan uwanmu a wasu garuruka da suka yi karatun irin wannan, da yan biɗa suka fitine su fa, sai suka je suka goge kaset ɗin, suka fito gidan rediyo suna cewa su ba su yi karatun ba. Na ce Allah ya tsine muku albarka, kuma kun zama yan biɗa. Ka yi taraju'in to yanzu goban aka zo ana kuma karatu fa, kuma karatu ya sake zuwa akai. Jiya kun yi, kun goge kaset ɗin, kun fito gidan rediyo kun ce ƙarya aka yi muku. Gobe kuma sai kuka sake zuwa, kuma gasu sun ɗibo kafta kaftan littattafai yanzu sun sa suna karantawa, kuma suna rawa kai su sun yi karatu a Makka da Madina, za su zo su karantar da waɗannan littattafan. To in aka sake zuwa kan wannan wurin kuma fa, yanzu gashi ana ɗibo su ana sa su a tashoshin sunna da sauransu. Tsallake wurin za su yi kokoya za su yi kokwaran nan za su ce kada a ɗauka. To saboda haka ya kamata ku fahimta jama'a, kowa da addinin shi, kowa da aƙidar shi. Yanzu Kirista baya shakka a gaban kowane ne ya ce Allah uku ne. Ya san wannan kalmar ta ne maka zafi, amma sai ya faɗi saboda ita ce aƙidar shi. Baya shakka ya ce Allah yana da ɗa, baya shakka ya ce Isa ɗan Allah ne, baya shakka ya ce shi kanshi ɗan Allah ne. Duk ba sa shakka saboda aƙidar su ce. Sai mu ahlus sunna. Saboda haka wallahi jama'a, in ba dan irin jajirce wannan da nake ba ko, wallahi da'awar ahlus sunna tana neman ta narke ne kawai a rasa wai ina ne. Amma dole ne mu fito mu ce mu ahlus sunna ne, kuma mu ne ahlus sunna. Kuma in ba haka kake da'awa ba, wallahi ƙarya kake yi. Ka zo kawai, jiya nake gaya mana muna karatun Sahih Muslim, an zo Imamu Alqadi Iyad yana cewa wannan hadisi yana tabbatar da aqida ahlus sunna. Yau shekara 800 kenan ya rubuta wannan littafin. Ashe kullum suna ɗaga sunan ahlus sunna ne, suna ishada da shi. Amma mu kuma yanzu sai a ce a'a, to an je wannan wurin ka a ce mu kaza ne, ka a ce mu kaza ne. A'a, mu ahli sunna ne kuma mu salafiyuna ne, kuma duk abin da muka yi a ƙarƙashin wannan sunan ne muke yi. Shikenan. In ba za ka yi hudda da mu akan haka ba, kai kake da buƙatar kai hudda da mu. Mu dai dama aikin Allah muke. Wato matsalar ita ce mu ba so muke mu tara jama'a ba, mu ba so muke sai an saurare mu ko sai an gan mu a gidan talabijin ba. To kai ko kana so ne a ganka, kana so a jika, kana so jama'a su taru. To kuma wanda ya ɗauka kan shi wannan jama'a, to akwai aiki. Amma mu aikin Allah muke yi, kuma so muke kaɗai Allah ya karɓa. Su Ibnu Taimiyya duk sun yi wannan aikin da ake cewa mai zafi, gashi sun rubuta, amma da yake sun tsaya da gaske, gashi Allah ya zo ya bayyana da a wasu. Amma an kai lokacin da in kai hujja da littafin Ibnu Taimiyya, ɗauri ne za a yi maka na rai da rai. Haka aka yi doka a yankin ƙasar Sham gaba ɗaya. In aka ce Sham, ba Sham ta yanzu Siriya ba, yankin ƙasar Sham wanda ya haɗo har da ƙasashen Beirut yanzu da su ƙasashen Jordan da ko'ina gaba ɗaya, aka hukunta duk wanda aka ji shi ya ce Ibnu Taimiyya ya ce, Ibnu Alƙayyim ya ce, Zahabi ya ce, wane ne in wancan, Ibnu Abdulhadi, Ibnu Hazmin, ya ka ce to ɗaurin rai da rai. A daidai lokacin Ibnu Abil Izzi Alhanafi ya rubuta sharhin shi na Aqidatu Tahawiyya, kuma ya rinka ɗibo maganganun Ibnu Taimiyya yana zuba, yana ɗibo na Ibnu yana sa, amma baya cewa su ne. Sai da ya gama aka karɓi littafin aka duba, sai aka ce ai ɗinnan maganganun su Ibnu Taimiyya ne suka za su kaza. Sai ce a shi bai ce Ibnu Taimiyya ba, ko ya ce? Sai aka ce wannan magana ta Ibnu Taimiyya ce. Ce na faɗa? Wa ya faɗe ta? Sai ce ni na faɗa. Saboda sharri jama'a, alƙali 80 yake zargin shi, kuma kowane alƙali ya shigar da shi ƙara a kotun shi, kuma shine husumin shi. Ni ne alkali kuma na kawo ka ƙara a kotuta, ina tuhumar ka. Amma duka gaba ɗaya sai da ya iya ba su ansa. Shi yasa duk lokacin da za ka ɓaro da'awa, ku tabbatar kun shirya tukuna. Yasa ran nan nake faɗi a masallacin Juma'a, na ce duk abin da muke mun shirya, ba za mu ce maka a'a ne ka zo wai mun yi wata fatawa sai mun ji yanayi ya ƙure sai mu ce a'a kaza, a'a. Amma za mu iya yin reference, amma mun gamsu da abin, mun isa kuma mu kara abin. Amma ba za ta rikice a ce a to shikenan, to a tafi wurin shugaban malamai. Ƙarya ne. Ba abin da za mu faɗi ya zama wane ne muke jiran shi zai ce kaza, a'a.
To saboda haka Ahlus Sunna, ku daina ɓoye da'awar ku. Duk inda gidan rediyo ne ka je, an kai ka intanet, duk inda aka je a ce mu muna kan, amma in munasaba bata kama ba, ba wani abu, don kar ka zama kuma baka da kan gado. Ina fata an gane. Amma munasaba ta kama, irin yadda wasu ke ɓoye kansu, to kai ka ɓoye kanka. Ko an fahimta, jama'a? Ko kuma a zo ana magana haɗin kai, haɗin kai, sai ka ce a ana son da gaske a haɗa kai, a duba da can ai kanmu a haɗe yake, muka rabu, to me ya raba mu? A yi addressing abubuwan da suka raba mu tukuna, ya aka yi suka raba mu, to ya za a yi a kawar da su don a dawo a haɗu? Wannan na daga abin da nake muku ishara a laccata ko karatu na ran na dare na abin nan fiqh sira, cewa in aka je national conference kada a ce akwai wata matsala da ba za a tattauna ta ba. Komai sai an tattauna. Duk waɗanda ake rikici, 'yan Ogoniland ɗin nan, 'yan Boko Haram, dukka komai sai an tattauna, saboda an ce ana son a samu national dialogue, wato sulhu na ƙasa gaba ɗaya, kada daga baya wani ya ɓalle. To sai an ce kowa ya zo, wakilin shi ya zo ya yi jawabi, me matsalar ku, me grudges ɗinku. Ai Obasanjo da nake ishara ya yi irin shi, ƙoƙarin yin irin shi ne aka yi Oputa Panel. Oputa Panel ta yi ma'ana wajen an zazzage abubuwa, amma me ta haifar? Wace fa'ida? An biya buƙata? Da oke an yi Oputa Panel, an gano kaza, waɗannan abubuwan da aka amayar a wurin Oputa Panel suna daga abubuwan da suka haifar mana da rikici a ƙasar nan. To shi kenan, yanzu wane an gano shi ya kashe wane. Misali, akwai ɗan agaji na ƙungiyar Izala a nan police station na Tudun Wada, daga kai shi bai wuce kaza ba kawai 'yan sanda suka kashe shi. Sai da su Malam Gimba suka je national abin nan din wannan Oputa Panel, suka je suka yi jawabi, an gane ga ɗan sandan da ya kashe shi, kuma har zuwa lokacin Oputa Panel yana cikin service, an gane shi, amma aka ƙya hukunta shi. Yanzu misali, 'yan sandan da aka yi ta displayin cewa an gano su ne suka kashe su Muhammad Yusuf a lokacin nan, aka ce to tunda ana so a yi sulhu da 'yan Boko Haram, a je a kamo 'yan sandan. Ga su an kamo su, har yau an hukunta su? Ba hukunta su ba. Zamani Lekod a nan Zangon Kataf, an gano shi ya kashe mutane, ya kaza, ya kaza, an hukunta shi? Sai aka bashi shine hakimin garin. To waɗannan suna daga cikin matsalolin da ba a so a taɓo, kuma an taɓa ƙarshe za ka ga kawai an taɓo tsohuwar kwata ne, amma ba a share ta ba, sai kuma a batta ta ci gaba da wari wanda da ta kwanta. Wannan shine abin da yake faruwa. Sau da hakan aka ce za a yi sulhu, in aka ce za a yi haɗin kan musulmi, sai an dubi me ya raba mu. To amma wai kawai abin da ake so, a'a, to ku da kuke cewa su wane kafirai ne, ku daina cewa. Amma hatta bid'ar da suwana suke, wanda ya maganan nan ba zai ce ku kuma suwana ku daina bid'a ba, sai dai ce a'a, in dai mutum yana sallah a daina kafirta shi. Ƙarya kake, zindiki. Ga Qur'ani ya kafirta su Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Waye limamin su? Manzon Allah. A wani masallaci? A masallacin Annabi. A ina? A Madina. Amma Allah ya ce arna ne su. Gashi kuma sallan ma sai da Allah ya faɗi sallan ma suna sallah. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi. Yanzu duk duniya da lahira an ce waye limamin gawar Abdullahi dan Salulu? Waye limamin gawar? Amma Annabi. Amma gashi Allah ya ce wa Annabi, kar ka sake wa irinsu sallah, kar ka tsaye kabarinsu kai addu'a, sun kafirce wa Allah, sun mutu suna fasikai. Sannan har ya mutu a ina yake sallah? A masallacin Annabi. Ka gaya min, duk Najeriya akwai masallacin da ya kai darajar na manzon Allah ne? To amma sai a ce mutum yana sallah ka ku kafirta shi. Yana darakta, in yi sata shi kenan sai a ce EFCC ka ta kama shi saboda shine DG Finance, Director General Finance, sai a ce to ya za a kama shi? So ya kamata ku gane wannan, jama'a. Shi yasa wallahi jama'a, lasna ila shari'a wa lasna ila dimokuraɗiyya. Wallahi ƙarya ne, ba shari'a muke. Yanzu nan muke kallon wani program wanda ni na kalle shi live. Wani Professor Jona daga jihar Plateau, wata cibiya ce ta menene, zaman lafiya da sulhu, ya je gabatar da ita makon da ya wuce a Kalaba. Lacca ta ta NBA, Nigerian Bar Association.
An zo menene graduation nasu ko inaugural menene nasu dai 2010 a Calabar, gwamnoni, ministoci duk sun je. Yana daga abin da ya faɗi, ya ce democracy. Sai aka yi dariya. Wato democracy crazy, demokuraɗiyya hauka ce, ba demokuraɗiyya. Sai kawo what are the factors, what are the menene, wato kafin a ce demokuraɗiyya demokuraɗiyya ce, ga abubuwan da za ta cika. Sai ce ba mu da waɗannan a Najeriya, don haka ba demokuraɗiyya ake ba. Ga ɓarayi suna yawo an ƙyale su, amma yanzu wani ya saci kaza sai a kai shi filin ƙwaryar ƙira, hannunka da yawa, duk wasu filaye na gidajen rediyo sai a kai shi, ya saci kaza. Ga manyan barayi suna sata a ƙasa. Har yau waye EFCC ta hukunta? Yanzu gwamnoni uku ne a cikin kurkuku a America. Gwamnoni uku, su ba su da immunity. Kana gwamna kai laifi, sai a kai ka kotu. Ya kai a kulle ka a nan kotu, sai a cire ka daga gwamnan, shikenan sai a kai ka, an kai dan iska kawai kotu. Gwamnoni uku ne yanzu a kurkukun America. Gwamnoni uku a kurkukun America. To kuma mun ce irin dimokuraɗiyyar su muka aro, amma haka ta sai a ce tamu jaririya ce, tamu jaririya ce. Eh, amma take shan nonon da kakarta ba ta sha. Akwai yaudara a ciki fa. Nawa sanatocinmu ke ɗauka? Ya fi na shugaban ƙasa Amerika. To ina jarintaka? Ita waccan kaka ce, wannan jika ce, tana shan nono ita jaririya, nonon da kakata ba ta shan irin shi. So abubuwa ne ake yaudaran mutane, jama'a. To don haka Ahlus Sunna, kar ku ba da kai ka sake wai kawai a ce a to shikenan, ana so za a yi wani program ne, amma don Allah ga abubuwan da ba za a faɗi ba. Daga ce a to ai mu kuma su muka zo mu faɗi, mu bayan su ba mu ma da wasu abun faɗi. Saboda haka baka da darasi kenan. Kamar ɗan Shi'a ne a ce za a yi hira, amma a ce ba zagin sahabbai, ba suka sahabbai, ba da topic of discussion. Kamar Kirista ne a ce banda magana akan doctrine of sonship and Trinity, babu aƙida Allah uku, babu aƙida Allah na da ɗa, a ci gaba da jawabi. Wallahi duk Kiristan da kai mai haka ko to ko addu'a ka hana shi, ko addu'a ko rufe taro da addu'a ba zai ba. A ce ba magana Allah na da ɗa, ba kuma magana cewa Allah uku ne, ci gaba da jawabi. To in dai Ahlus Sunna za a ce banda magana aƙida, to wallahi ƙarya ne jama'a. Ko ƙawa'idi muke karantawa sai aƙida ta shigo. Kaga dai ƙawa'idi a cikin shi ko babin zakka babu, ba babin aure, ba babin ciniki, sallan ma sama sama ce ko. To wallahi ko shi muke karantawa dole aƙida ta zo. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Mu koma cikin karatu malam. Gashi ne yake cewa wala naruddu ma akhbara bihi sadiqu, ba za mu tunkuɗe abin da manzon Allah ya ba da labari ba, anillah, ya ba da labarin shi daga Allah, wa asma'ihi wa sifatihi, da sunaye da siffofin Allah, wa af'alihi, da ayyukan Allah, litasmiyati a'da'il hadisi lana hashawiyya, saboda makiyan hadisi suna ce mana hashawiyya. To kuma ku tuna magana ta jiya ta wurin Sahihi Muslim. Mu ahli sunna ne, yan Boko Haram sun zo sun ce su ahli sunna ne. To ba za mu ce mu mun yi discarding wannan sunan, mu jefar da sunan ba. A'a, we must maintain the name, we must maintain the title. Haka aka yi ta yi jama'a a ƙasashen Algeria da Somalia, aka yi ta kama malaman ahalis sunna. Saboda me? Ai ga wasu sun fito sun ce su ne salafiyun. Da abu ya abu aka ce sam, sai su canza wa kansu suna, suka ce ba za. Gwamnati ta kira su taro, tun da yaran nan suna cewa su salafiyuna ne, ku daina cewa ku salafiya ne don mu iya bambance ku. Kalmar da na faɗa jiya ita suka gaya gwamnatin Algeria da Somalia. Sai suka ce tun kafin yaran nan su fara abin da suke, akwai mu ko ba mu? Akwai mu. Muna faɗi wa kanmu wannan sunan ko babu? Muna yi. Muna yin kashe-kashe da harbe-harbe da bamamai irin na yaran nan? Suka ce a'a. To ashe ko in yaran nan ma suka ce mana, ai suka ce ma kansu Ahlus Sunna salafiyun, da ku sai ku kama su ku hukunta su cewa ba ku ne Ahlus Sunna ba. Ko kun fahimta jama'a? Har sai da ta kai irin waɗannan cases ɗin namu ko sai da aka yi ta yin su, malaman Ahlus Sunna suka yi ta kai su kotu, gwamnatin ƙasar tana ta biyan su kuɗi. Daga ƙarshe dole Su gwamnatin ƙasar da kansu sai suka koma suna kiran 'yan Boko Haram ɗinsu salafiyatul jihad. Su kuma original salafiya fa sai aka koma na ce musu salafiyatul ilm, salafiyan karatu, waɗancan kuma na jihadi. Ita gwamnatin da kanta ta kirkiro da wannan definition. Su sun ce a suna nan su salafiya ne, ba za su yarda su canza ba. Saboda haka ba za mu daina cewa kanmu Ahlus sunna salafiyuna ba, za mu daina cewa Allah a sama ike saboda suna ce mana hashawiya ba. Wala najhadu sifati khaliqina, ba za mu yi musun siffan mahaliccinmu ba. Wa uluwahu ala khalqihi, ba za mu yi musun cewa Allah yana saman halittun shi ba. Wastiwa'ahu ala arshihi, da kuma daidaituwar shi saman al'arshin shi. Litasmiyatil fir'auniyya al-mu'attila liman athbata dhalika mujassiman mushabbihan, saboda mabiya Fir'auna masu watsi da siffofin Allah suna tabbatar da cewa duk wanda ya ce Allah a sama ike, to ya zama mujassimi, ya zama mushabbi. Me yasa mala ya ce litasmiyatil fir'auniyya? Fir'auna na daga cikin waɗanda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani yana shakka Allah a sama yake, yana cewa: "Ya Hamana ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba." Hamana, ka gina mun bene in hau in gano hanyoyin sama, hanyoyin da zan je zuwa ga inda Allah yake, leko, dan Musa ya ce Allah shi a sama yake, ina zaton ƙarya yake. To sai malam ya danganta duk mai musun Allah a sama yake, to aƙida ce ba fir'auniya, kuma aƙida ce ta ta'atilanci. To dan suna ce mana mujassimai, dan suna ce mana mushabbihai, to ba za mu daina cewa Allah a sama yake ba. To kun ga ko wannan na daga cikin tarbiyyar da nake ganin masu zuwa karatuttuka wurin nan suke samu, saɓanin sauran waɗanda ke nan matasa ne suna karatu amma ba sa samun wannan tarbiyyar. Da an girgiza su ga su nan a cikin garuruka da anguwanni, sai ka ji mutum yana neman gaba ɗaya ma ya ce shi ba Ahlus sunna ba ne. Ko an fahimta? Sai ka ji mutum yana ƙoƙarin ya disassociating kanshi, ya ce shi baya tare da suwa ne, a halin cewa yana tare da su. Amma me yasa? Saboda kawai ba shi da tabbas, ba shi da shiri kafin wannan tambayar ko tuhumar ta zo mai. Gashi nan sai yake cewa: fa in kana tajsiman thubutu istiwa'ihi ala arshihi inni idhan la mujassimu, wa in kana tashbihan thubuta sifatihi faman dhalika ko famin dhalika tashbihu la atakattamu. Kun ji jama'a? Fa in kana tajsiman thubuta istiwa'ihi, in dai tabbatar da cewa Allah daidaito akan al'arshi shine tabbatarwa da Allah jiki ko ala arshihi, inni idhan la mujassimu, to ni mujassim ne. Kawai shi kenan. Haka Malam Mulla Ibrahim ya ce: in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi, an fi sharika anil ilahi falaysa li rabban siwa al-mutafarrid al-wahhabi. In dai kore shirka da fada da ita shine wahabiyanci, to gani. Shi kenan kawai, sai a daina jayayya. Na haka in dai cewa Allah a sama yake shine tajisimi ko, to kar ku tafi da nisa, gani, kun ga mujassimi. Shi yasa nan da muka zo karatun littafin Dan Fodiyo wani lokaci na faɗi wannan kalmar ƙarara a nan, na cin ana neman wahabiyawa to ga muna mu ne, ba sai an tafi kai ka ga wahabiyawa yau, a'a, mu ma nan da kake tare da mu muna cin tuwo da miya kuka irin ka, su ɗin ne, mu ne. Wa in kana tashbihan thubuta istiwa sifatihi, in kuma tabbatar da siffofin Allah shine tashbihi, famin zalika tashbihi, to kaga daga irin wannan tashbihin la atakattamu, bana ɓoye kaina, a fili nake. In dai cewa Allah yana da hannu, yana da kafa shine tashbihi ko, to ni ko Allah ba zan ɓoye kaina ba, ina nan. Ila an qala. Waɗannan duk waƙoƙin Ibnul Qayyim ne. Wannan a cikin nuniya ce, ay mimiya ce. Mimiya ɗan littafi ne ɗan ƙarami.
Ila an qala, har sai ce, wa radiyallahu an shaykhina, Allah yarda da malaminmu, ya'ani Ibn Taymiyya, yana nufin Ibn Taymiyya, iz qala, iz yaqulu, inda yake cewa, fa in kana nasban wala as-sahabi fa inni kama za'amu nasibi, wa in kana rafdan ko wala a alihi fala bariha ar-rafdu min ja'a ko min janibi. Fa in kana nasban wala as-sahabi, idan nasibanci shine ƙaunar sahabbai, fa inni kama za'amu nasibi, to ni ba nasibe ne kamar yadda suka riya. Wa in kana rafdan, in kuma ya kasance rafidanci, shi'anci, wala a alihi, ƙaunar alayen annabi ko, fala barihar rafdu min janibi, kada Allah ya kawar da shi'anci a gefe na. Imam Shafi'i ma ya faɗi haka. Mene? Wala ne, wala alihi, wala'u ne, amma larura waƙa ce ta sa ya cire. Wa in kana rafdan wala alihi, an gane, wa in kana rafdan wala alihi fala barihar rafdu min janibi. Idan dai rafidanci shine wala a alihi, shine na karanta man na fito da abin ƙaunar alayen shi. Allah ya taimaka. Mala ya ce, unzur sharha usul i'tiqadi ahli sunna lillalika'i, Malam Abubakar Lalaka'i, da kuma ibtalu ta'awilat na al-Imam Abi Ya'la, da kuma ta'awilu mukhtalaf al-hadith na Ibn Qutayba, da kuma aqidatu salaf ta Sabuni. Sabuni ba wannan mai tafsiri ba fa, Sabuni babban malamin duniya, ya rasu da jimawa wajen shekara 900. Da kuma tabaqatul Hanabila, tabaqatul Hanabila ta ainihin wato Ibn Rajab, ko da Ibn Rajab Zail ne yayi, Abi Ya'la shine yayi asalinta, da kuma al'uluwu na Zahabi, da kuma dar'u ta'arud al-aql wan naql ta ainihin Ibn Taymiyya, da kuma fatawa ta Ibn Taymiyya, da kuma ainihin aqidatu Ibn Abi Hatim wa Abi Zur'a, jam'u Mahmud al-Haddad. Duk waɗannan littattafan suna tabbatar mana da cewa ba gudu ba ja da baya, dan an ɓata sunan aƙidar ka kakka guje ta. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu misali, kai wai kai ka san izala mecece? Gaskiya ce. To shikenan, ka je wuri sai ana ai kai ran nan da na je bariki na ga ɗan izala. Alhaji, ka ga ɗan izala? Eh. To yau ma ka ga wani? Ce a Allah ya kiyaye. Yo gani ha kai ɗan izala ne? Ce ɗan izala ne. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, an yi jahilci jama'a. Ƙasa muka ruwa ne a duro na masallaci ya tsatsa, za mu zubar ƙasa, sai aka ce ga ƙasar wani ya kwaɓa ta makwabcin masallacin, aka ce a zuba mai, sai rugo a guje. Ruwan yan izala za ku zuba? Wani ɗan ɗariƙa ɗan uwan shi da ya fi shi kan gado yana kusa, sai ce kada Allah kai sokon banza ne, dan haka ake ce mana mahaukata. Ruwan ba za ka zuba a ƙasa ka bai ce dai na yan izala ne, sai ce ni ku bani in sha. Aka ce da tsatsa, ya ce ku bani in sha, ta kashe ni. Kai jama'a, kai rudani sai Najeriya malam. Ce yasa duk karatun kan ka zo Najeriya sai ka sake sabo, saboda akwai abubuwa fanni fanni malam. To jama'a, kun dai ji wannan. Ai mun je neman aure wani ƙauye a Yola, wani abokina muka tafi malam. Aka je, to da yake na san mun cika aljihunmu da kuɗi, ai ba matsala in dai kana da kuɗi wallahi, ko bai hude ne ka ce kai bai, ai ba matsala. Ka je aka zauna, na ce baba, ya ce eh, to yaron na ya ce yana son yarinyar ka, to gashi mu kuma yan izala ne. Ce yan izala ce? To sai ce to yana zuwa. Sai je kira dangin shi, ya juya baki ya jawabi da Fulatanci, aka yi ta mamaki, ku yan izala ne? Nace sosai ko yan izala ne. Abin da ya sa mu ba ma kayan lefe, amma za mu biya sadaki, amma in ta zo gida duk za mu yi mata. Ce kai, ba su taɓa jin wannan ba, ai a nan garin ma akwai yan izala amma ba su haka. Na ce to mu ta Abubakar Gumi ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ba malam, duk da muka tattaushe su da nerori shikenan. Duk wata magana abin nan nan da nan kafin mu tashi aka daura auren, ni ne ma limamin kuma aka juye. Eh, yau Wallahi talauci ne da mutane, talauci ne da mutane, kuma ka zo musu da sabon addini kawai shikenan. Ƙarya suke wallahi, ba da gaske suke ba, ƙarya suke, ba su da aƙida, ba su da manufa. Kama kanar Quraishun, to sai mu koma saman littafi. Kama kanar Quraishun, kama yadda Quraishawa suka kasance, tusammin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama taratan majnunan, kamar yadda Quraishawa wani lokacin su kira annabi mahaukaci, wa taratan sha'iran, wani lokaci su ce mawaƙi, wa taratan kahinan, wani lokaci su ce boka, wa taratan muftariyan, wani lokaci su ce maƙaryaci. Duka an faɗa wa annabi waɗannan sunayen. Ka san ko baka kai darajar ɗan yatsan manzan Allah na hagu ba ma, ɗan yatsan manzan Allah na hagu baka kai ba, amma ka ji an ce mai boka, an ce mai mahaukaci, an ce mai ɗan tsubbu, an ce mishi maƙaryaci. Dubi maganar da suka gaya wa Salihu, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ansa da cewa sayalamuna gadan manil kazzabul ashir. Ma'ana sun ce wa Annabi Salihu ɗan iska, maƙaryaci, kazzabun maƙaryaci, ashir ɗan iska, masharranci, mugu. Wannan annabin Allah ne. Allah ya ce Allah ya kai mu gobe, za a gane ɗan iska a garin nan. Muna garin za a gane waye shege, za a gane. To haka to kai yanzu daga kawai an ce maka kaza. Kuma suna amfani da midiya ne na zamaninsu. A zamaninsu waɗanne kafofi yanzu duk zagin da za a yi mana za a sa a kaset, za a sa a intanet, za a sa a YouTube, za a sa a Facebook, duka social media duka za a sa su. Karka damu. A zuwa ce an zage ka a intanet, an zage ka a intanet, eh, yau sai ka ce to sai me kuma? Shikenan. Amma da zarar ka nuna damuwarka ko shikenan sun gama da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake cewa qalu, ai ma cewa suka yi. Gashi a ƙasa ya ce ai as-salaf hadha alamatul irthi sahih, wannan alama ce ta ingantaccen gado, wal mutaba'ati tamma, da kuma cikakkiyar biyayya. Ai annabi aka gaya waɗannan kalmomin ko? To sai aka zo ana gaya mana irinsu ko makamantansu. To wannan dalili ne akan muna da alaman mun gaji annabi gado ingantacce kuma cikakken gado. Fa inna sunnata hiya ma kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama i'tiqadan wa iqtisadan. Domin ita sunna ita ce abin da annabi yake a kai a aƙidance da kuma a iqtisadance, shine daidai wa daida, bai zaƙe ba bai gaza ba, shi yake nufi da iqtisad anan. Gashi nan sai yake cewa min alqasdi, an gane, wa huwa istiqamatu tariq, wato shine tsayuwar hanya, baka zarme daga hanya ba, baka goce ba. Wa minhu qawluhu ta'ala, na daga cikin irin wannan ma'anar da yace wa 'ala Allahi qasdus sabili, in dai hanya ce ta gari to sai dai wurin Allah kuma. Ay al-i'tidalu fil umuri, wato daidaituwa al'amura, bila ziyada wala nuqsan, ba ƙari ba ragi ko to sai dai in Allah ka bi, amma ba Allah ka bi ba sai an samu ka gaza, sai an samu ka zaki. Saboda haka i'tiqadan, wannan yana nuna a aƙidance mun bi annabi kenan. Sannan waqtisadan, wannan yana nuna cewa ɗabi'unmu da halayenmu sun yi daidai da na annabi kenan, wa qaulan wa amalan, sannan da kuma a magana da kuma a aiki. Duk wannan yana nuna mun yi irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi barin gaya muku, wannan sukar ko har a cikin masallatanmu za a yi mana, a cikin ƙungiyoyinmu, a cikin makarantunmu, a cikin mutanenmu za su yi mana, saboda akwai diddigar ƙaya, akwai barbarar yanyawa a cikinmu. Kama annal munharifina, kamar yadda almunharifina anhu, waɗanda suka kauce wa annabi, yusammunahu bi asma'in mazmuma, suna kiran annabi da sunaye abin zargi, makzuba na ƙarya, wa in i'taqadu sidqaha, ko da ike sun ƙudurce gaskiyar waɗannan sunayen, bina'an ala aqidatihimul fasida, saboda sun yi gini a bisa aqidar su ɓatacciya. Fakadhalika tabi'una lahu ala basira, to haka nan waɗanda suke bin annabi da basira, allazina hum aulan nasi bihi, waɗanda su suka fi kowa dacewa da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fil mahya wal mamat, a duniya ko a rayuwa da mutuwa, batinan wa zahiran, ɓoye da sarari. Haka su ma za a kiraye su da sunaye na ƙarya, sunaye na zargi.
Kuma waɗanda ke kiransu da sunayen sun ƙudurce cewa gaskiya ne waɗannan sunayen. Ina fata an gane. Don haka ku kiyaye wannan. Bai daga cikin alama Ahlus sunna ko at-tanabudhu bil alqab. Saboda haka kar mu rinka musu tanabuz da alqab, ma'ana sunan su wanne ne suka yadda da shi mu faɗa musu. Na yi irin wannan magana kwanaki, wani ya ce to ai ya ji na zo yi wa Dahiru Bauchi raddi, na ce shehi. Na ce ai haka ake ce mai, shehi ake cewa. 'Yan ɗariƙa ba sa cewa shehu. In ka ji shehu to 'yan izala ne, amma shehi in a Kano ne sheshi ɗaya kenan. To an ce ina cewa Abdul Jabbar, Abdul Jabbaru. Na ce haka ake cewa a Kano. Duk jahilan iyayenmu Kanawa Abdul Jabbaru suke cewa, Abdul Jabbaru. To haka sunan shi, haka muka ji a bakin Kanaye, Abdul Jabbaru. Ina fata an gane. Amma allazina wafaquhu bi bawatinihim, amma waɗanda suka dace da Annabi tun daga cikinsu, wa ajazu an iqamati zawahir, amma suka gaza tsaida da abubuwan sarari, wallazina wafaquhu bi zawahirihim, da kuma waɗanda suka dace da Annabi da sararinsu, wa ajazu an tahqiqil bawatin, amma suka gaza tabbatar da cikinsu, aw allazina wafaquhu zahiran wa batinan bi hasbil imkan, ko kuma waɗanda suka dace da Annabi a sarari da a ɓoye da gwargwadon yadda hali ya samu, labudda lil munharifina an sunnatihi, to babu makawa ga waɗanda suka kauce sunna Annabi an ya atakidu fiha, su ƙudurta cewa a cikin ainihin wato ita sunna ɗin. Amma nan a cikin wata nuska ta wannan littafin an ya atakidu fihim ya fi zama zahiri. Wato labudda lil munharifina an sunnatihi, babu makawa ga waɗanda suka kauce sunna Annabi an ya atakidu fiha, su ƙudurce game da waɗannan mutanen naqsan, wata naƙasa, ya zummuna hum bihi, wanda za su rinka zargin su da ita. Kun ga ko dai a ƙudurce naƙasa game da aƙidanmu, ko game da iliminmu, ko game da tarbiyyarmu, ko game da ɗabi'armu. In an rasa inda za a soke mu ko sai a koma asalin waɗanne iri ne mu, sai a soke mu da asalinmu. Shine da can kai ɗan bungalo ne, sai ka tuba ka zo yanzu kana da'awa, to shikenan sai a soke ka da wancan bungalo ɗin. Duk an yi wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Kun tuna karatunmu na fiqh sira da aka zo Urwatu dan Mas'ud yana kai hannu yana taɓa gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mughira ibn Shu'ba ya buge hannun shi, ce in ka sake koma da hannunka zan tsinke maka shi, ba zai dawo ba. Sai ce Muhammadu, wannan kuma fa? Annabi ya ce wannan ya yi dan wanka ne, Mughira dan Shu'ba ne, ka manta shi kuma? Sai ce a yo wannan tsohon dan iskan yaushe tuba? Wannan ba jiya jiyan nan kake ka gani ko? In aka rasa yadda so duk ku shirya game da wannan jama'a. Eh, za a yi maka kowane iri. Wa yusammunahum bi asma'in makdhuba, za su rinka kiransu da sunaye na ƙarya, wa in itaqadu sidqaha, ko da ike sun ƙudurce gaskiyar waɗannan sunayen. Wato amma sunayen ƙarya ne, amma su sun ƙudurce cewa gaskiya ne. Shi yasa za ga ko idan ɗan biɗa ya tuba ya zama Ahlus sunna ko zai daɗe a tsorace yake a cikin ku, saboda an buga kanshi an ce mishi kaza kuma ya gamsu, an ce mishi kaza kuma ya gamsu, an ce mishi kaza kuma ya gamsu. Bari in gaya muku wata magana. Allah ya taimake mu, mutum muna yara muka gane sunna, kuma alhamdulillah ba mu fahimci, ba mu taɓa yin biɗa ba, sai dai dama 'yan al'ada ne iyayenmu. Don haka mun shiga cikin ahalis sunna, an ɓata sunan ahalis sunna, an ce rubutu da jini suke, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Wallahi sai da wani kawu ne ga babana, amma saboda mun tashi mun ji kawu ake ce mai, mu ma kawu muke ce mishi. Amma fa shi bari ka ji, na ɗaya tukuna, saboda gidan gidan Fulani ne, shi tun a ƙauye sai ya shiga fawa, to sai aka mai da shi outcast. Don haka tun daga ƙauye an rabu da shi, har a yanzu ba a mu'amala da shi saboda mahauci ne. Saboda su suna nan a bisa al'adarsu, ba Fulatani ya zama mahauci, to shi kenan sai suka kyamace shi. To amma a wancan lokacin da aka tashi tattaro dangi ana son a tuntube ni, na zama ɗan izala, har da shi aka nemo.
To shi da yake a matsayin kaka yake, wallahi sai da ya keɓe ni ya ce, "Wai ka sha rubutu da jini ne?" Dan an yi, an yi. To an ce musu ai akwai rubutu da jini, in ka sha to ba za ka bar Izala ba. To shine sai ya ce a bashi da ni da shi. To wai kawai tambayar ne, kai ka riga ka sha rubutu da jinin ne? Sai na ce a'a. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ga ba ɗan izalan da aka taɓa ba rubutu da jini don ya shiga rubutu da tawada ma ta Allah kyamata ake, an ce kafirci ce, bid'a ce, amma ka ji rubutu da jini. To itaqadu sihhata ma ataqadu wa in kana kadhiban, ba yadda ka iya da su. Ana nan wani ya zo ya samu Malam Saminu wata ran, talauci ya mai yawa. Ya zo ya ce Malam Saminu, duk Allah a rubuta sunan shi. Ce to a me? Ya ce a rubuta sunan shi ma a rinka ba shi kuɗi ɗin. Malam Saminu ya ce mishi to shikenan, ka ci gaba da zuwa masallaci. Kwana biyu sai je ya samu Alhaji Usman mai agogo. To shi fa har yanzu gashi Malam Saminu ya ce a rubuta sunan shi, amma har yanzu ba a fara bashi ba. Alhaji Usman ya ce me? Ya ce har yanzu ba a fara bashi kuɗi ba. Ya ce kai soko ne waye? To kaga sun kudurce kuɗi ake bayarwa dole dole. To don haka yanzu talauci ya ishe shi, to bari ya shigo Izala shi ma a rinka bashi. Kuma a lokacin sai Allah ya wa 'yan Izala rufin asiri. A wannan lokacin ni na san ba anguwar mu ba kadai, kusan duk inda 'yan Izala suke a Najeriya sai zama suna da ɗan wadata wanda za a ga suna ɗan washe-washe, ana sa 'yan riguna, ya ɗan yi wa gidan shi fenti, ya ƙara mata. Kai, inna lillahi inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa. Wato ina kawo misalin abin da ƙarya ne, kai ka san ƙarya ne, amma kuma su sun ƙudurce gaskiyar shi ne. To haka haka suka rinka yi, wallahi haka suka rinka yi. Kai, Allahu akbar. To a ce jama'a dan Allah mu shawo wannan gwagwarmaya a sunna, sai kuma yanzu wani ya zo ya lallaba mu saboda zai ba mu kujera hajji. Wai don Allah mu daina wannan da'awar, a da a yi da'awar ruwan sanyi. Har abada wallahi ba za mu daina zagin bid'a. Ko an daina bid'a, kai ko bid'a ta fito ta ce ta tuba ta daina batar da mutane, wallahi mu ba za mu ƙyale ta ba, sai mun hazzarar da mutane. Dan me? Dan kar ta sake leƙowa. Mala yake cewa ka qaulin Rafidi, kamar yadda dan Shi'a zaka ji ya ce man lam yubghid Ababakrin wa Umara faqad abghada Aliyan. Wanda duk bai kin Abubakar da Umar, to haƙiƙa yana kin Aliyu ne. Li'annahu la wilayata li Aliyin illa bil bara'ati minhuma. Domin bai yiwa ka ƙaunaci Aliyu sai ka yi baran-baran da Abubakar da Umar. Thumma yaj'alu man ahabba Ababakrin wa Umara nasibiyan. To shikenan, a ƙarƙashin wannan aƙidar tashi ko, to da zaran ka ƙaunaci Abubakar da Umar sai ce kai nasibi ne. Bina'an ala hadhihi mulazama, saboda yayi gini akan waccan mulazama albatila ta ƙarya. Ita ce mai lazimin ƙaunar Abubakar da Umar to ƙin Aliyu, to lazimin ƙaunar Aliyu ƙin Abubakar. To tunda yayi gini akan wannan lazimin, ina fatan kun gane lazimi. Yanzu misali, in dai har kana ƙauna Allah, to dole ne ka bi Annabi, ƙa'ida kenan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. To yanzu lazimin ƙauna Allah ita ce bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ƙi bin manzan Allah, sai kuma ka ci gaba da cewa kana ƙaunar Allah, sai a ce ƙarya ne. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. A ƙarƙashin wannan mulazima sai suke shikenan. Dan haka duk inda ahli sunna yake kawai nasibi ne. In ka ce mai me nasibi, sai ce maka miƙin Aliyu. Sai ka ce ai kai kana son Aliyu. Sai ce to Abubakar da Umar fa? Ka ce su ma kana son. Sai ce kai nasibi ne. Zai hukunta ka ne da yadda yake. To shikenan, ya hukunta ka da yadda yake, to ya ka iya? To shikenan sai ka ce ka daina ƙaunar Abubakar da Umar don ya cire maka sunan nasubi? Ba zai yiwu ba. Shi yasa jama'a ku tsaya akan gaskiya. Duk wata haɗuwa da aka yi akan ƙarya sai an wargaje. Yau shekara 4 ko 5 su Abdul Jabbaru suka zo garin nan suka haɗa kai da su Zakzaky suna wa'azi.
Yanzu ku je ku ji zagin juna suke, suna tsinewa juna albarka, suna tamfatsa wa juna a shari'a, saboda an haɗa kai akan ƙarya. Ba a haɗa kai akan ƙarya, jama'a. Dole ne a yi. Shi yasa abin da muka yi ta kiran 'yan uwanmu 'yan ƙungiyar Izala kenan. Ya yi kama da wannan abin da na kawo tarihi na shekaran jiya a cikin laccata ta National Conference. National Conference ya kamata a yi shi tun 1914 a Najeriya, da aka haɗa kudu da arewa. In an haɗe, to kuma sai a zo a ce to haɗuwar a yaya za ta gudana? To in ba a bayyana sharuɗa da ƙa'idojin gudanuwa ba ko, to za a zo za a yi ta samun conflict. In ba haka ba kuma za a rabu dutse hannun riga. Najeriya ta arewa da Najeriya ta kudu ba haɗewa te ba. Shine na gaya muku kuskuren farko kenan. Amerika kuwa haɗewa ta yi. Kowa ya zo ne ya ce to na ji ana so a haɗu, za a karɓe ni? Sai aka ce taho, taho, taho. Sai Rasha ta tallan jihar Alaska. To wannan jihar tana kusa da ku, kuma ita ce jiha ma mafi girma, ga ta kuma kusa da ku. Yaya kuna son ta ku United States da kuke haɗuwa mu siyar muku da ita? Siyarwa da United States jihar Alaska aka yi siyarwa, kamar yanzu a ce jihar Cross River, shin za ta fada Cameroon ne ko kuwa? To ɓangaren Cameroon ne, amma ya fi kusa da Najeriya. Sai a ce to shikenan, madadin ai rikici, to yanzu Najeriya za ta siye ta. Mutanen ƙasar su kuma suka yadda. To kuskuren farko da ya faru a Najeriya shine haɗa mu aka yi da ƙarfin tsiya. Da ƙarfin tsiya aka haɗa mu. Ba mai kama da juna ba ta kusa ko ta nesa. Mun fi kusa da makwabtanmu ko ina. Mu yanzu nan arewa mun fi kama da Nijar. To da za a adalci, da Nijar aka haɗe mu. To amma sai a gane in aka haɗe mu da Nijar, akwai bala'o'i da waɗannan arnan za su fuskanta, saboda Nijar tintini suna da system, nan ma suna da system. To ma'ana waɗannan na da kan gado, waɗannan na da kan gado, sai ka haɗe su, kuma dama suna da alaƙa. To amma rabawa farko da aka yi, sai aka ba waɗannan Faransa, waɗannan aka ba Ingila. Na haka tun a communication sai aka raba mu. Yanzu aka bugo maka waya daga Nijar, don Allah muna so mu kawo yaranmu makaranta, in ka ce to firamare ne suka yi koko wace iri, sai ce maka, sai faɗi sunan abin da Faransanci, sai ka ce baka gane ba. Sai ya rikice, kai baka rikice, ya ce maka école, ya ce maka, ya ta kawo maka, shi kenan sai ka ce ka nemo wanda kuke ba wanda yake ji. Duk wanda ya zo ma haka zai kai ma an ka tashi sai ka ce secondary, sai a rasa ka kasa me ake nufi da jami'a, me ake nufi. An raba ku, ba kwa fahimtar juna. Ɗaya kenan. To sai aka jawo mu da ƙarfin tsiya, sai aka zo aka haɗa mu. Ga River Niger ya raba mu, amma da ƙarfin tsiya Nijar ba abin da ya haɗa, ba abin da ya raba mu, ko Sahara ba ta raba, ko kwalta ba ta raba mu ba. Irin mu ɗaya. Tafi Maigatari ka gani, da mashin za ka shiga ka gani, ba abin da ya raba ƙasar. Sai suka raba mu, sannan suka haifar mana da ƙiyayya a tsakaninmu. Shi yasa a lokacin gawo filin waccan waƙa, Najeriya da Nijar daidai suke, har ya kawo relationship na waliyai, duk da ƙarya ne wannan waliyai da Shehu Dan Fodiyo da Shehu wane ne suna ganawa, ƙarya ne wannan, amma dai muhallin shahid daidai ake. To da aka zo aka haɗa mu da ƙarfin tsiya, kun ji kuskuren farko. Ba a haɗa ƙasashe biyu da ƙarfin tsiya, ba za su taɓa zama lafiya ba. Don haka wannan kuskuren na farko da aka yi ko, to sai ya haifar da kuma sauran kurakurai. Tunda da ƙarfin tsiya aka haɗa mu, to za a kira taro, kai za ka zo, shi zai zo, shikenan sai aka manta da wannan matsalar, sai aka ci gaba. Amma ya kamata ran gini ran zane, ana haɗewa ko nan gidana ne nan gidanka, sai muka ce mu haɗe mu cire katangan nan. To sai a zo a ce to shikenan, yanzu ya za a yi da ƙofar gida? To kaga wannan zaman da muke ko, to shine national conference. Za mu bar ƙofar gida biyu ne ko kuwa za mu bar guda ɗaya ne? Yaya masai za ta kasance? Domin yanzu da aka cire wannan katangar, sai zama masan gidana ta yi kusa da rijiyar gidanka kenan. Amma da da yake gidaje ne daban-daban, ba wanda ya lura. To sannan ya za a rinka cefanen gidan? Ƙarfe nawa za a rinka rufe gidan? Yaya tsari? Ni yan uwana sun zo duka suke shigowa, to yaya kai kuma?
To sai a samar da wata yarjejeniya. To wannan yarjejeniyar sai a ɗauke ta, sai a kai ta majalisar dokoki ta ƙasa, sai ta mai da ita doka, sai a kai wa shugaban ƙasa, sai gazetting, sai sa hannu. To shikenan, ta zama abin da ake kira constitution. Haka ake yi. Duk ba a yi wannan ba. Saboda haka dole sai an yi reflecting history, what happened in our history, yaya ne aka zo ga haka. Sannan present constitution na ƙasar, sojoji suka rubuta shi a lokacin da suke mulki suka rubuta shi, shine constitution ne na 99. Aka ce ai an yi review din shi lokaci kaza. Ka je ka duba mutanen da suka yi review din shi, daga cikinsu akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai suwa ne, sai ka ga sun wakilci mutane. Sannan aka tashi tafiya constitutional conference din, kamar yadda na ce, ko menene conference, national conference din, za a dubi wakilci. Kowa sai ya samu wakilci, ba za a sa siyasa ba. Amma yanzu a gwamnatin Goodluck tana ɗauko, oke, wane a Kaduna ba ɗan adawa ba ne, to ya zo. Saboda ana duba in ya zo zai faɗi abin da dama ake so, kuma ana ganin wannan zai ba shi dama kuɗin da zai samu zai koma ya ƙara ƙarfi, su yake wa aiki. Amma ba haka ba, sanda aka zo za a constitution, menene wancan conference din, na gaya muku, aka ɗauko Muhammadu bin Usman, aka ba da sunan shi, aka duba duk criteria da ake buƙata kaf, Muhammadu bin Usman ya cika. Har aka ɗauko wata shegantaka, sai aka ce amma ba ɗan jihar ba ne, ɗan Nasarawa ne, ya zai je wakilci mutanen Kano? Sai da wani ya ce eh, amma ai ya zauna a Kano gwargwadon zaman da ya isa ya fito takara, sannan ya haye, amma yana da PhD ne a history. Amma dole aka yi disqualify nashi saboda me? Ana ganin in ya jefa zai faɗi iya abin da mutanen shi suke buƙata ne, ba zai zo ya faɗi mene. Wancan dattijo kuma da nake gaya muku, Umar Dikko ne. Na haɗu da Umar Dikko, to ranka ya daɗe, za ku je ku wakilce mu. Yanzu irin mu zage-zage, masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, ranka ya daɗe, me ka rubuta ka kawo mana mu 'ya'yanku mu zo mu duba mu ga menene za mu ƙara ba da shawara. Me ce min? Sai ce min bantan uban nan. Wallahi ce bantan uban ne. Ce wallahi shi yanzu ne ma ya tuna ya kamata ya haka. Kuma yaushe za a yi conference ɗin nan? Da kwana 3 ne ko 4 a Kaduna maka haɗu a daidai kwanar Government House. Zai yi wannan anguwa da suke yi, menene ake kiranta? Wannan anguwar su Muhammad Abdullahi As-Salafi ɗin nan da ya zauna da. Ba Tudun Wada ba, ai Tudun Wada ita ce Badiko, daidai kwanan nan ta Badiko, a nan ne muka haɗu, a nan ne muka tsaya muka yi wannan maganar. Shi ya je wakilce mu a Zaria. Kaji bai shirya takarda ko ƙwaya ɗaya ba, zuwa ya zauna kawai irin wa'azin ƙasa. Ka san wa'azin ƙasa, tafiya za ka yi ka zauna, abin da ka ji wani ya yi sai ka yi linking daga nan, ba paper presentation ba. Kai, Allahu akbar. Allah ya ji kanmu a Najeriya malam, mun yi losing alƙibla ne gaba ɗaya malam. To malam yake cewa allati i'taqaduha sahihatan, wato su 'yan Shi'a sun yi gini akan wannan mulazama wadda take ɓatacciya ce, amma su sun ƙudurce ta ita ce ingantacciya. Lazumin kin Aliyu to son Abubakar, lazumin son Aliyu to kin Abubakar da Umar. Aw anadu fiha, ko kuma suka yi tsaurin ido game da ita. Ina fata an gane wannan magana, ita tafi daidai jama'a. Tsaurin ido ne, domin kai ka san zuciyar mutum tana iya ɗaukar ƙauna Abubakar da Umar da Aliyu, to sai ka ce ba zai yiwu ba. Yanzu mu muna ƙaunar Aliyu 100%, muna ƙaunar Abubakar da Umar 100%, ba ma jin wani gilli game da ko ɗayansu. To su sai suka ce ba zai yiwu ba. To abin da ya yiwu kuma ka ce ba zai yiwu ba. Riga ce ga ta a wuyan ɗan adam, ka ce riga ba ta shiga wuyan ɗan adam, gashi a gabanka da riga a wuyan shi kuma. Wannan mu'anada ce kawai. Malam yake cewa wa huwal ghalib, wannan mu'anada ma ya ce ita ce galibi. Wa ka kaulil qadari, ya ce kuma kamar yadda zaka ji dan qadari mai aqida qadariyanci yana cewa mani itaqada anna Allah arada al kainat, wanda duk ya kudurta cewa Allah ya nufi haka halittun nan su faru a yadda suke ko wa khalqa af'al al ibad, kuma Allah ya nufi halitta ayyukan bayi.
Faqad salaba al-ibad al-qudrata wal ikhtiyara. To ya ƙwace wa bayi iko da zaɓi. Wato ku duba, bayi suna da zaɓin su zaɓi kaza. Misali yanzu idan aka tashi karatun nan, sai in ce na zaɓi in tafi Kaduna. To yanzu ina da me? Ina da ƙudura, ina da ikhtiyari, ina da ikon tafiya Kaduna. Idan na tafi Kaduna kuma ina da zaɓin in tafi Badikko. To yanzu ina da ƙudura, ina da ikhtiyari. To sai suka ce, to in aka ce Allah ne yake da wannan ikon a kaina da wannan ikhtiyarin, to shi kuma bawa fa ya zama jimadat. Gashi nan zai faɗi. To amma kuma duba, idan kuma ka ce Allah bai da iko akan bayi, bayi su suke da iko, to shi kuma Allah mai kamai da shi game da halittun shi? To shi kuma ka mai da shi mai mara manufa, ya yi halittu ba manufa. Amma in dai yinmu da ya yi akwai manufa, to yana da ƙudura, yana da ikhtiyari a kanmu. To haka ya ce, sai ka ji ya ƙudurce cewa in dai haka ƙudurce cewa Allah yana da wata manufa akan halittu da kuma yana da manufa akan aikata ayyuka da halittu suke, to su halittu ka ce ba su da wani iko kenan. Wa ja'alahum majburina, ka sanya su sun zama majuburai kenan, sai yadda aka yi da su. Kaljamadat, kamar yadda daskararrun abubuwa. Yanzu burodi in ka ga dama sai ka tsoma shi a man gyada, in ka ga dama sai ka tsoma shi a zuma, in ka ga dama sai ka tsoma shi a ruwa. Bai da zaɓi. In ka ga dama fa sai ka gama soya manja sai ka jefa kafiri ciki. Ba da iko. Ko kun fahimta? To shikenan, me zai faru yanzu? Kaga bai da kudura, bai da ikhtiyari, sai yadda kai da shi. To wai ɗan adam in aka ce Allah ke da iko a kan shi, to wai an ƙwace mai ikhtiyari kenan. To shi kuma in ka ce Allah bai da kudura a kan bayan shi, to shi kuma Allah ka ce bai da manufa kenan. Allati la iradata laha wala qudra. Daskararrun abubuwa, dutse, ice, waɗanda ba su da manufa, ba su da iko. Wa ka qaulil jahami, haka nan kuma kamar yadda ba jahami zai ce, man qala inna Allaha fawqa al-arsh, wanda da ya ce Allah na saman al'arshi, faqad za'ama annahu mahsurun, to ya kudurce cewa Allah ya takuru a wuri guda ne. Wa annahu jismun, kuma Allah jiki ne, murakkabun, wanda yake haɗuwa tsakanin gwiwa da ƙwauri da ƙafa. Wa annahu mushabihun, kuma sai ce maka ainihin wato li khalqihi, ko kuma sai ce maka kenan yanzu Allah ya kama da halittun shi kenan. Wato in dai ka ce Allah a saman al'arshi yake, za ku ji suna faɗi, Ɗahir Bauchi yana faɗi wannan ƙarara, yana cewa ka ce Allah a sama yake, to yanzu kenan ka yi wa Allah makani, ka ce Allah ya takuru a wuri guda, to Allah ya fi ƙarfin ya tsaya a wuri guda, Allah yana ko'ina. Sai ya ce to amma ai ba ni na faɗi ba, shi ya faɗi game da kanshi. Ko na fi shi sanin kanshi ne, ko na fi shi kishin ya kasantu a ko'ina ne, shi da kanshi ya ce yana sama, shikenan, me nawa? Jama'a kun fahimci wannan? Wa ka qaulil jahamiyya wal mu'tazila, kama kuma yadda jahamawa da mu'tazilawa suke cewa, man qala inna lillahi ilman wa qudra, wanda da ya ce Allah yana da ilimi, Allah yana da iko, faqad za'ama annahu jismun, to ya riya cewa Allah jiki ne murakkabun, Allah jiki ne wanda ya harhaɗu tsakanin gaɓoɓi. Wa huwa mushabbihun, dan haka ya zama mai kamanta Allah da halittu. Li'anna hadhihi sifat, domin waɗannan siffofi su a wurinsu a aradun, to siffofi ne na jiki. Abin da suke nufi da ard jiki, abin da suke nufi da jauhar rai kawai a yaransu nan gashi nan za mu samu. Wal ard la yaqumu illa bi jauhar, jiki ko baya tsayawa sai da ruhi, ruhin kuma rai mutahayyizun, wanda yake iya kaiwa wuri-wuri. Wa kullu mutahayyizun, dukkanin wani abu wanda yake kai da komowa, fa jismun murakkabun, to jiki ne wanda aka harhaɗa shi, au jauharun fard, ko kuma rai ne wanda yake guda ba tare da jiki ba. Wato jiki baya iya motsi sai da rai. To duk abin da aka ce kuwa jiki ne, to yana kai da komowa. An fahimta? To don haka Idan har ka ce Allah maɗaukakin sarki yana da ƙafa, yana da hannu, yana zuwa, Allah yana gani, yana, to sai su ce ka mai da Allah jiki kenan. Allah kuma ba jiki ba ne. Wa man qala zalika, sai su ce duk wanda ya faɗi haka, fa huwa mushabbihun, to ya zama mai kamantawa. Bari yi amfani da wannan damar, ko kun lura 'yan bid'a ba sa cewa wani kafiri ne sai nadiran? To da wannan wasu sakarkaru suke cewa su ba sa kafirta mutane. Ai a'a, suna kafirtawa, amma suna kafirtawa da yarukansu. Misali, lokacin da Kaulaha ya zo ƙasar nan, lokacin da ya jaddada Tijjaniya, kun san kafin zuwan Kaulaha Tijjaniya ta kwanta dama. Zuwanta sai jaddada, don haka da ya ƙaro wasu abubuwa sai aka karɓa, domin malaman lokacin ba su ƙware da Tijjaniyar ba, so much so that in wani ya zo da ziyada ko nukusan za su yi inkari. Don haka akwai zikirin da suke 11, da ya zo sai mai da shi 17. Nadiran ne suka yi inkari, shi yasa sai ka ji ana kai ɗan 11 ne ko ɗan 17 ne. To ɗan 17 kenan, sabon revolution kenan na Kaulaha. To a daidai wannan lokacin da Kaulaha ya zo da ire-iren waɗannan abubuwan, to duk wanda ya ƙi bin Kaulaha sai ana ce mishi munkari, wato munkiri. Munkiri suke so su ce, kamar yadda suke cewa mujaddadi.